Masu kallon mu da sauraron mu da bibiyan mu a wannan tasha mai albarka ta Arewa Extramural Lesson Kauru. Barkanmu da arzikin sake saduwa a darasi na biyu a aji na uku, wato how to speak in English language in a simple way. In ba ku manta ba, a wancan darasi mun fara gabatar da types of pronouns wanda suka ƙunshi pronoun as subject of a sentence, wanda suka ƙunshi I, you, we, he, she, they, it. Muka kuma gabatar, muka yi bayani akan pronouns as object of a sentence, kamar su me, you, us, him, her, them, it. To yau ga mu a lamba na biyu, a na uku. Lamba na uku shine possessive pronoun. Possessive pronouns. Ma'anan possessive ko possess shi kanshi yana nufin mallaka. Pronouns kuma wakilan sunaye. To wakilan sunaye masu nuna mallaka. Yayin da kake turanci ko kake koyon karatu gina magana turanci, dole ne ka san su, ka fahimce su da kyau, ka haddace su, ka gane yadda ake amfani da su a ainihin magana. Na farko a possessive pronoun muna da my ko mine, yana nufin nawa. Da wannan my ɗin da wannan mine ɗin, kowannensu yana nufin nawa. Amma yadda za ka yi amfani da wannan, ba za ka yi amfani da wannan ba. Misali, kamar misali in ce, "This is my book." Wannan littafi na ne. Kun ga na yi amfani da wannan, "This is my book." To bari amfani da wannan shi kuma ku gani. Sai dai in ce, "This book is mine." Dukansu ma'anarsu ɗaya. Wannan littafi na ne, wannan littafin nawa ne. Ma'anar shi ne gaba ɗaya wannan littafi na ne. Amma yadda za ka yi amfani da wannan, ba ka yi amfani da wannan ba, kamar yadda kuka gani. This is my book. This book is mine. Bari mu je na gaba. Sai your ko yours, yana nufin naka, yana nufin naki, yana nufin naku. Ma'anar shi uku, kamar yadda muka yi a pronoun as object of a sentence da subject of a sentence. You yana nufin kai, yana nufin ke, yana nufin ku. Haka in sun mallaki wani abu, your ko yours yana nufin naka ko naki ko naku. Shi ma ɗin inda za ka yi turanci da wannan, ba za ka yi da wannan ba. Misali, this is your house. Wannan gidanka ne, wannan gidanki ne, wannan gidanku ne. Ya danganta da wanda ake magana a kai. Sai mu yi amfani da wannan, sai mu ce, "This house is yours." Wannan gidanka ne, wannan gidanku ne, wannan gidan naka ne, wannan gidan naki ne, ko wannan gidan naku ne. Yanayin dai yadda duk dai ma'anar ɗaya ne. This is your house. This house is yours. Sai mu je na gaba. Our ko ours, shi kuma yana nufin namu. Namu. Our ko ours yana nufin namu. Shi ma inda za ka yi turanci da wannan, ba za ka yi da wannan ba. Misali, this is our bucket. Wannan bokitinmu ne. Sai na yi amfani da wannan kenan. To yanzu zan yi amfani da wannan. This bucket Is ours. This is our bucket. Wannan bokitinmu ne. This bucket is ours. Wannan bokitin namu ne. Duka dai ma'anan ɗaya ne, yana magana wannan bokitinmu ne. Sai na gaba, his yana nufin nashi. His, nashi. Mai sauraro ya riƙa kalla da kyau. His, nashi. This is his pen. Wannan abin rubutun shi ne. Wannan abin rubutun shi ne, shine this is his pen. Bari mu shi ma inda zai ƙara juyawa. This pen is his. Wato wannan pen ɗin nashi ne, ma'ana abin rubutun nan nashi ne. This is his pen. Wannan abin rubutun shi ne. Duka ma'ana ɗaya ne. Sai mu je na gaba. Her ko hers yana nufin nata. Her ko hers yana nufin nata. Inda za ka yi amfani da wannan, shi ma ba za ka yi amfani da wannan ba. Misali, that is her chair. Wancan kujeranta ne. Wancan kujeranta ne. To bari mu yi amfani da wannan kenan. Ya za mu yi amfani da wannan. Her ko hers yana nufin nata. Shi ma kamar yadda na yi bayani, inda ka amfani da her ba ka yi amfani da hers ba. That is her chair. To bari mu yi amfani da wannan. That chair is hers. Wannan kujeran nata ne. That is her chair. Wannan kujeranta ne. Ga duk inda bayanin yake. Sai na gaba, their ko theirs yana nufin nasu. Shi ma bari mu gwada yadda za a amfani da wannan, shi ma ba za a amfani da wannan ba. Misali a ce, that is their school. Wancan makarantarsu ne. Wancan makarantarsu ne. Kun ga na yi amfani da wannan. To bari amfani da wannan shi ma, sai ya zama that school is theirs. Wancan makarantar nasu ne. Kun ga irin yadda possessive pronoun yake bulla a ƙoƙarin da kake na gina magana da Turanci, inda ake sarrafa su a yadda suke. Sai its. Its, in abin da ba shi da rai ko dabba ya mallaki wani abu, to shine za a ce its. Wannan its ɗin, bari ma da misali. Kamar misali, muna zaune sai a aji, sai wani ana ce mashi Abdullahi ya zo yana neman biron shi. To dama mun tsinci biruka da shuɗi da baki da ja. To da ya zo sai ya ce mana ya da biron shi. Sai mun ce mashi, kun ga dole mu tambaye shi wani irin launi ne biron nashi, kuma biron ƙwaya ɗaya yar. To sai dai mu ce, "What is its color? What is its color?" Menene launin biron? To shi kuma in zai mana bayani zai akan biron, sai dai ya ce, "Its color is blue." Its color, launin shi blue ne. Idan akuya ce ma ake magana a kai, ko ta bata ko wani abu, to idan za a yi bayani akan ta, a faɗi launin ta, sai da ce, "Its Color is red. Akuyan ja ce. Ba za a ce her color is red ba, sai dai its color is red. Jan akuya ce kenan. So da haka yanayin abin da ba shi da rai ko dabba, in za a faɗi mishi nashi idan ya mallaki wani abu, to abin da za a faɗi kenan its, ba za a ce her ba ko his ba. So da haka mai koyon gina magana da Turanci dole ne ya kalli wannan da kyau, ya gane yadda abin yake. Kada ya manta, a kowane lokaci a danna mana alaman subscribe da alaman ƙararrawa. Wannan shine zai nuna muku da zarar mun ɗora sabon darasi. Kamar yadda na rubuta words and their meaning, kalmomi da ma'anoninsu, zan fara taɓo wasu abubuwa da bisa al'ada ɗan adam naturally yakan aiwatar da shi a jikin shi. Misali, sneeze, ma'anan shi antisha. Wasu sukan ce mishi atishawa. Mutum kan yi shi akai-akai. Sai yawn, shine hamma. Bayan nan akwai feel, jin, yana nufin jin wani abu a jiki, jin wani abu a jiki. Misali, jin yunwa, jin ƙishi ne, kana jin zuwa wani wuri ne, ko ka ji wani abu ne ya cije ka. Duk wannan tsarin ana suna ƙarƙashin feeling, feel. Sai mutter ko muttering, shi ne ma'anan shi guna guni. Gunaguni shine ka rinka magana da ɓacin rai, ba a jin magana sosai, kana zuzzukar da murya, ni kaza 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 da sauransu haka. To irin wannan magana mukan ce mishi gunaguni. Sai kalma na gaba, cry, scream. Ma'anarsu kowanne yana nufin kuka. Ɗan adam bisa al'ada wani sa'i yakan yi kuka, to ko a ce cry ko scream. Sai kalma na gaba akwai, sai frown, shi ma bisa al'ada mutum yakan yi shi, shine murtuke fuska. Murtuke fuska. Ya kamata mai koyo ya san ma'anar shi. Frown, murtuke fuska. Sai scratch. Scratch, susa. Mutum yakan yi susa yau da kullum, ya sosa jikin shi da hannun shi ma, shi ne ake kira scratch. Sai think, tunani. Wani bai san ma meye think ba, to gashi nan an rubuta mishi. Sai muna da think, tunani. Sai soul. Na san wani bai san ma'anan soul ba, shine rai. To idan mai koyo bai san wayannan ba, ko ka san wasu baka san wasu ba, to ga su nan dai na rubuta. Sneeze, antisha. Yawn, hamma. Feel, jin wani abu a jiki. Muttering ko mutter, gunaguni. Cry ko scream yana nufin kuka, kowannen su yana nufin kuka. Sai frown, murtuke fuska, kai ɓicici. Scratch, susa. Think, tunani. Soul, rai. To ina fata masu bibiyan mu a wannan aji na uku na How to Speak in English Language Za su yi ƙoƙari su riƙa haddace irin waɗannan kalmomi da zan dinga kawo musu, ko da biyu, uku ko biyar, domin su rinka haddace su don su dinga ƙoƙarin koyon gina magana da Turanci da su. A nan darasinmu zai tsaya a wannan aji na uku a ƙarƙashin wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru. Muna fatan a kullum muna tunasar da masu sauraronmu da su danna mana subscribe, su danna kuma alamar ƙararrawa don ya nuna masu mun ɗora sabon darasi. Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a.